To, lafiyar ƙwaƙwalwa tana da mahimmanci saboda Hukumar Lafiya ta Duniya ta tabbatar da cewa in ka ɗauki rayuwar mutum daga farkonta har zuwa ƙarshenta, za ka samu cewa an yi ƙiyasin cewa kowane mutum ɗaya cikin mutane huɗu a duniya zai samu matsalar da ta shafi lafiyar ƙwaƙwalwa. Amma kashi 90% na mutanen da suke da matsalar da ta shafi lafiyar ƙwaƙwalwa ba sa samun kulawa da ta dace. Wajen aiki yana daga cikin wurare da suke da haɗari da za su iya haifar da matsalar ƙwaƙwalwa, amma kuma samun aiki shi ma wani babban abu ne da zai taimaka wajen taimakawa lafiyar ƙwaƙwalwa. Ƙididdiga sun nuna cewa mutane kashi 60% na mutanen duniya gaba ɗaya suna zuwa aiki. Wannan ya nuna cewa akwai buƙatar a tabbatar da cewa aiki bai haifar da wani haɗari da zai ba da matsalar ƙwaƙwalwa ba, sannan kuma a tabbata da cewa an fitar da wasu tsare-tsare da za su taimakawa lafiyar ƙwaƙwalwa. Fitar da tsare-tsare da za su haɓaka lafiyar ƙwaƙwalwa, misali tabbatar da cewa wajen aiki bai zama waje da za a dinga tsangwamar mutane ba. Mutanen da suke da matsalar da ta shafi lafiyar ƙwaƙwalwa kuma a tabbata an ba su wata kulawa ta musamman wanda zai kare su daga sawa rashin lafiyar tasu ta ƙaru. Misali, mutum yana da matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa kamar depression ko anxiety, wato matsananciyar damuwa ko kuma tsoro, wannan zai iya hana shi aikin shi yadda ya kamata. So idan aka samu cewa an ba mutum lokaci, a ƙara mai lokacin da zai yi wannan aikin, in kuma an ba shi hutu ne, to sai a shigar da aikin a hankali sannu a hankali ta yadda ba zai iya mai yawa ba, saboda abubuwa da dama suna faruwa a wajen aiki wanda zai iya sa lafiyar ƙwaƙwalwar mutum ta samu matsala. A samu mutane ma har suna kashe kansu a wajen aiki. Wannan dole a samu hanyoyin da za a rage wannan. Tabbatar da cewa mutane sun samu kulawar da ya kamata, musamman wajen albashinsu inda ya kamata. Wani lokaci wasu suna wani aiki da zai kasance ba suna karɓan wani kuɗi da bai taka kara ya karya ba. Mutanen da suke karɓan irin wannan kuɗaɗe za ka samu cewa za su shiga cikin rikice-rikice, ba za su iya biyan buƙatar abubuwan da suke buƙata na yau da gobe ba. Wannan yana iya sa su su shiga wani yanayi wanda zai ƙara sa su yiwuwar samun rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. Bincike ya nuna cewa ana asarar ranakun aiki har biliyan 12 a duniya gabaki ɗaya duk shekara ta dalilin anxiety da depression, wato matsananciyar damuwa da tsoro kawai. Wannan kuma yana haifar da asarar kuɗi naira tiriliyan guda na dalar Amurka a kowace shekara ta dalilin waɗannan abu. So wannan ya nuna cewa akwai buƙatar lallai a fitar da tsare-tsare da za su tabbatar da kare lafiyar ƙwaƙwalwar mutane a wajen aiki. In muka duba yawan mutanen da za su iya samun lafiyar matsalar ƙwaƙwalwa a rayuwarsu, za ta iya shafan kowa. Saboda haka dukkanmu muna da gudunmawa da za mu iya bayarwa wajen rage yiwuwar samun matsalar ƙwaƙwalwa da kuma samun ci gaba mai ɗorewa. A matsayinka na ɗan adam, kai da kanka za ka iya ɗaukan wasu matakai na ƙoƙarin kare lafiyar ƙwaƙwalwarka wajen ɗaukan hutu da kula da yanayin yadda kake ji. Idan ka ji wani ɓacin rai ko kuma wani tsoro ko wani abu, ka nemi taimako. Ba wani jin kunya na cewa ka samu matsalar ƙwaƙwalwa. Wannan abu ne da yake shafan kowa. Idan ya shafe ka kuma zai iya hana ka cimma burinka, abin da kake so ka yi a rayuwa.